Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, yau ga mu a unguwar Sharaɗa domin jin ra'ayoyin mutane masu kallon shirin fim ɗin Izzar So tare da ni Fauziya Aliyu. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To ya sunan malamin nan?
Sunana Ahmad Abdullahi Sharaɗa.
To kana kallon shirin fim ɗin Izzar So?
Kwarai kuwa, ina kallon Izzar So duk sati kuwa.
To me yake faɗakantar da kai ko yake nishaɗantar da kai?
Eh, abin da bai fahimta ba zai wuce abu guda ɗaya ba. Iya wa'azantarwa, iya faɗakarwa ga al'ummarmu. Kuma tabbas mutanenmu suna yabawa da shi sosai 100% akan wa'azantar da yake.
To masha Allah, to wane shawara za ka iya badawa da a ciki?
Eh, shawara ta ba zai wuce abu guda ɗaya ba. Kamar yadda suka kasance su masu faɗakarwa ko kuma wanda za a ɗau darasi daga gare su suke nuna a duniya, to ya kamata a ce mu ma akwai wata ƙorafi ko kuma wani shawara za mu iya ba su a matsayinsu na masu azantarwa. Ba zai wuce akan sa sutura ba. Sutura tana da muhimmanci a matsayinmu na 'ya'ya musulmi kuma Hausawa, to yana da kyau a ce an sa sutura ta kamala, musamman masu 'ya'ya mata da ake sa su a cikin wannan shirin. To ana kallo 'yan mata, yaranmu a gidaje da sauransu dai. To wannan shine korafi na da kuma shawarar da zan iya bayarwa a wannan fim na Izzar So. Duk da na san cewa suna kamantawa fiye da sauran fina-finai irinsu da ake haskawa, suna kamantawa 100%. Na gode.
To mun gode sosai, malam. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salamu.
To ya sunan malamin namu?
Sunana Mustapha Ahmad Mustapha.
Kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kalla.
To me ka fahimta game da Izzar So?
To abin da na fahimta dai shine faɗakarwar da yake akan san manzon Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To ya sunan malamin namu?
Sunana Halifa Dan Maka.
To kana kallon fim ɗin Izzar So?
Ina kallon fim ɗin Izzar So.
To me za ka faɗa akan Izzar So?
Eh, abin da zan iya faɗa game da fim ɗin Izzar So, acting ɗin da Umar Hashim zan iya faɗa, wanda yana riƙon gaskiya da riƙon amana. Shi zan iya faɗa a cikin fim ɗin Izzar So.
To wane shawara za ka iya badawa?
Eh, shawarar da zan iya bayarwa a fim ɗin Izzar So, duk masoyansa masu kallonsa ya kamata su dinga kwaikwayo da kallon abin da Umar Hashim yake yi, su ma suna kwatanta gaskiya da riƙon amana.
To mun gode sosai, malam. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya sunan malamin namu?
Sunana Abdurrahman Abubakar.
Kana kallon fim ɗin Izzar So?
Ina kallon fim ɗin Izzar So.
To me ya ja hankalinka har kake kallon shi?
Abin da ya ja hankali na, ana faɗakarwa sosai a cikinsa saboda kowa ya fahimta, saboda in baka fahimta ma za ka ƙara fahimta a gurin da kake so. Saboda ana faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, saboda haka shi yasa nake jin ra'ayi zuciyata tana buƙatar in dinga kallon fim ɗin Izzar So, saboda ana ƙara ɗaukan fahimta sosai a cikinsa. Saboda in baka fahimta ma za ka ƙara fahimta a gurin da ake faɗa wasu abubuwan da ake faɗa.
To wane shawara ko ƙorafi za ka yi?
Ai shawarar da zan iya cewa kawai Allah ya ba mu sa'a domin sa jajircewa da san abun a cikin zuciyarmu. Kowa duk wanda ma baya son ya kalla, muna buƙatar ya fara kallarsa ko da kaɗan ne, saboda ya ƙara jin ainihin abun a zuciyarsa, zai iya kallarsa.
To a jaruman shirin fim ɗin Izzar So, su wane ne suke burge ka tsakanin maza da mata?
Umar Hashim, sai su Nafisa wannan.
To me yake burge ka ya ja hankalinka kake kallo?
Gaskiya saboda wa'azantarwa, sai kuma yanayin rayuwa dai ana nuna mana abu mai daidai da mara daidai.
Da kuma san Annabi Muhammadu.
To wane shawara ko ƙorafi za ka yi?
Gaskiya dai shawara ita ce a ƙara faɗaɗa fim ɗin, ya zamto ba ma iya nan ne ake ji ba, tunda gaskiya yana wa'azantarwa dai sosai dai.
To me yake burge ka ko ya ja hankalinka kake kallon fim ɗin Izzar So?
Abun da yake burge komai ma a cikin fim ɗin yana burge ni, yana kuma jan hankali na. Ta ɓangaren addini, ta ɓangaren koya tarbiyya, komai da komai yana burge.
To wane shawara ko ƙorafi kake da akan fim ɗin?
Shawarar da zan bayar ƙwaya ɗaya ce, a ƙara wa abu nan ɗin nan lokaci na wajen kallonsa, saboda mu masu kalla lokacin yana ɗan yi mana kaɗan.
To mun gode sosai. Cikin jaruman su wane ne suke burge ka?
Ni jarumata ta farko Hajara ce. Jarumi na gaba wanda ya fi burge ni shine Umar Hashim.
Gaskiya abun da yake burge ni da Izzar So wata kalma ce wadda aka yi amfani da ita ta Muhammadu Rasulullah. Sannan kuma suna kawo hadisai waɗanda na ɓangaren dai addini haka, suna faɗakarwa sosai fiye da inda baka zato.
To wane shawara ko ƙorafi kake zaka iya ba da?
Shawarar da zan ba su shine su ci gaba da wannan sa abubuwan da suke sawa na ɓangaren addinin Musulunci, kamar kawo ayoyi ko hadisai, yana matuƙar faɗakar da mu waɗanda misali akwai waɗanda kwata-kwata ba su da irin wannan abu, amma ta haka suke samun wani ya ƙaru. Dama shi fim ɗin gaba ɗaya, ai dama fim harka ce ta mutum ya faɗakar, ko wani yana aikata laifi misali ya yi daidai da irin nasa i gyara. To saboda haka ina ba wa daraktan fim ɗin Izzar So da ƙara jajircewa da wannan abubuwa da suke sawa wanda yake ƙarar da mutane fiye da inda baya zato. Sannan kuma akwai ya kamata kamar in za su ɗauki fim ko za su sa wani sabon ɗan wasa misali, ya kamata kafin su sa wani sabon ɗan wasa ya kamata su ringa sanarwa, ko da ta social media ce, su ringa ɗan sanarwa da mutane cewar gashi gashi gashi.
To wasu abubuwa ne suka ja hankalinka har kake kallo?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na da Izzar So yadda ake nuna gaskiya da riƙon amana shine ya ja hankali na nake kallon Izzar So.
To wani shawara za ka ba da?
Shawarar da zan ba mashiryanta Izzar So, ya kamata a ce su rinƙa nuna jama'a yadda mutum zai kula da kayan wani wanda ya ɗauka ya bashi amana, kuma dai da sauransu.
Sunana Ismail Sharaɗa, masallacin Juma'a, mai sai da yaduka da ɗinkawa.
To kana kallon fim ɗin Izzar So?
Na'am, ina kallon fim ɗin Izzar So.
To me yake burge ka ko ya ja hankalinka kake kallo?
Eh to gaskiya abin da ya ja hankali na a cikin fim ɗin suna da yawa. Kaɗan daga ciki, fim ɗin yana koyar da mu wasu munanan ɗabi'u wanda ya kamata a ce duk ɗan adam ya sauka daga kansu, domin tsayawa gaskiya shi yake kai mutum ga kowane irin mataki. Sannan na biyu, fim ɗin yana koyar da mu da nuna mana riƙe gaskiya da kuma riƙe ƙauna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan fim ɗin. Kamar yadda na gani a cikin fim ɗin, akwai wani mashahurin kamfani da ake magana a kansa da waɗanda wasu miyagu suka taso wannan kamfani, amma saboda shi wanda aka ɗora jagorancin kamfanin a hannunsa mutum ne mai gaskiya da amana da kuma tsayawa da jajircewa, shi ya hana wannan kamfanin ya rushe, ya kuma kai kamfanin inda ba a tsammani a yanzu. To wannan suna kaɗan daga cikin abubuwan da ya bani sha'awa na kuma ke son irin wannan fim ɗin, wanda har nake zuwa in kalle shi, wanda ko da ban samu na kalla ba, nakan je gurin masu tura domin su tura min in samu in kalla, domin ba na so ya wuce ni. To ni dai na farko shawarar da zan bayar akan masu wannan fim ɗin, na farko kada su karaya, su sake jajircewa akan wannan fim ɗin da suke, domin wannan fim ɗin mutanen da suke kallon shi ba za mu iya cewa ga adadin su ba, saboda ya ja ra'ayi da hankula da mutane, ya kuma gyara ɗabi'un mutane da dama akan irin waɗannan fina-finai da suke kalla. Sai kuma ƙorafin da zan iya yi akan ita jarumar wannan fim ɗin wadda take da irin wannan izzar da ake nuna, ni ina ganin kamar a ce ya kamata a ce an kawo gaɓar da za a ce an fara dasashe irin wannan Izzar tata ta fara gane cewa yanzu fa duk abin da take so ta yi achieving a cikin wannan fim ɗin nan har yanzu bata samu ba, to ya kamata ta dace giving up a ciki.
To, mun gode sosai.
To ni ma ina godiya, da fatan kuma za a ci gaba da kawo mana irin waɗannan fina-finai masu nisan zango wanda za su dinga wa'azantar da mu da kuma ɗora mu akan saiti.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
To ya sunan malamin namu?
Sunana Umar Usman Musa.
To, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Fiye da sosai ma kuwa.
Me ya ja hankalinka ya sa kake kallon shi?
Gaskiya abin da yasa nake kallon fim ɗin nan dan ana faɗakar da mutane ne, ana yin wa'azi, kuma da mutane suke kauce hanya haka, abubuwan da ake yi na cikin fim ɗin sai ana dawo da su kan hanya, kuma ana ɗan abubuwan da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kuma da kuma umarni dai da wasu abubuwa, ana tunatar da mutane da abubuwa da dama dai.
To, wane shawara ko ƙorafi kake da a wannan fim ɗin?
Ni gaskiya wannan fim ɗin ban da wani ƙorafi a cikin, sai dai fata dai Ubangiji Allah ƙara kaifin basira.
Sunana Aliyu Salisu Aliyu, amma an fi sani na da Barista.
To, Malam Barista, kana kallon fim ɗin Izzar So?
Sosai ma kuwa, ina kallon sa sosai matuƙa.
To, wasu abubuwa ne suka ja hankalinka kake kallo?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali nake kallon fim ɗin Izzar So domin yana faɗakarwa akan addinan musulunci, domin sakamakon fim ɗin nan akwai wayanda suka ƙaru da abubuwa da dama na addini. To wannan ya ja hankali na, wanda gaskiya bana bari yana wuce ni, in dai an saka to insha Allah zan kalla.
To, masha Allah, wane ƙorafi ko shawara ko jan hankali za kake da?
Yawwa, gaskiya ƙorafi na a wannan fim ɗin shine an tsaya a waje ɗaya ne ake yin fim ɗin. Kamata ya a ce a ɗan yi modernization ɗinsa, a ɗan dinga ɗan nuna wasu abubuwa. Amma tun da aka fara fim ɗin nan a cikin kamfani ake yi da gidan shi Matawalle, to ya kamata a ɗan faɗaɗa shi. To wannan shine ƙorafi na. Sannan shawarar da zan bayar shine ya kamata a dinga ainihin watan sako waɗanda misali suke da, kamar yanzu misali a wajen da aka sako ƙanwar wannan ita Nafisa ɗin. To gaskiya shigo da wannan baiwa Allah ya ɗan yi, ya yi an yi ƙoƙari da aka sako ta. To amma yanda aka nuna bai kamata ba abin da ita wannan yarinya take yi wa Nafisa, saboda yayi ta ce musamman marin da ta yi mata, gaskiya ban ɗan ji daɗin marin nan ba gaskiya. Yawwa, ya kamata a ce kamar yadda shi wannan shi na fim ɗin wa yake da suna ya Umar Hashim ɗin yake nuna cewa a dinga kyautata mutunta mutane da darajarta mutane. To gaskiya magana ta gaskiya an wulaƙanta Nafisa a wannan waje da aka mare ta a matsayinta na babba. Shi shugabanci siffa ce ta Ubangiji, to bai kamata a ce an mare ta ba. Haka a nan an yi disgracing ɗinta a matsayinta na shugaba. To kaga idan tunda dole magana sai ta fita, kuma in ta fita za a raina Nafisa, kuma aka raina ta, kaga mulki da mukami an ɗan taɓa shi ma gaskiya. To wannan shine ƙorafi na, ya kamata a ɗan gyara wajen ta ɗan dinga girmama tana ba ta haƙƙinta gaskiya.
To, mun gode sosai. Cikin jaruman su wane ne suke burge ka?
Eh, gaskiya magana ta fi sabilillahi, duk cikin jaruman nan ba wanda bai ƙoƙari ba, kowa ya yi ƙoƙari iya baki ƙoƙarinsa. To amma gaskiya wanda ya burge ni a cikin shirin gaskiya Umar Hashim, saboda shi duk inda aka gan shi sai ka ji an faɗo magana Allah da magana Annabi. Sannan kuma abin da fi burge ni a cikin wannan fim ɗin a wannan na wannan satin, inda aka yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya wannan wajen ya burge ni saboda an yi maganar maulidin Annabi. To muna godiya da wannan abin da aka yi mana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To, mun gode sosai.
Ƙorafina akan Hajiya Nafisa ne. Sakamakon ta dage sai ta wulaƙanta Umar Hashim a matsayinsa na mai gaskiya. To menene burgewarta da idan ta wulaƙanta shi, me abin da za ta yi alfahari da shi? Kuma gashi tana izza akan ƙanwarta. Menene amfanin yin abin da take yi akan hakan? Saboda ita inda wani baya taushe wani, ta yaya ita za ta zo ta tarar da yankin da ta samu?
To ya sunan malamar?
Sunana Hafsa Isa Umar.
Kina kallon fim ɗin Izzar So?
Ina kallo sosai.
To me ya ja hankalin ki kike kallo?
Abin da ya ja hankali na, Nana tana burge ni sosai ne, kamar yadda take yin acting ɗinta a ciki. Tana burge ni sosai. Kamar yadda tana zaune a cikin gida, sai wani ɗan daban ya shigo. Sai ta ce kan ya kashe ta, ya je ya fara kashe babansa tukunna sai ya zo ya kashe ta, sai ta ce ita ta tuba ta koma ga Allah.
Sunana Marbuk, mai sai da kayan lemo, kayan sanyi.
Kana kallon fim ɗin Izzar So?
Eh, ina kallon fim ɗin Izzar So.
To wasu abubuwa suka ja hankalinka kake kallo?
Yanda mutum zai shiga wani hali, sannan kuma da yanda ake wa mutum sharri haka, amma in mai bin Allah ne za ka ga sharrin baya aiki a kansa.
Sannan kuma da irin kyawawan halayen mutane a gurin kyawawan halin mutum a gurin mutane iya karɓuwa sosai.
To, wane shawara ko gyararraki kake wanda za ka iya bada?
Gaskiya dai babu kuskure, sai dai shawara shine a ƙara inganta abin sosai, ya faɗaɗa ko ina ko ina, a dinga kalla, jama'a su gane cewar abu ake yi mai kyau.
To, cikin jaruman fim ɗin, su wane ne suke burge ka?
Cikin jaruman da suke burge ni akwai kamar MD a fim ɗin, da kuma ita wannan ɗin, ita ma kanta Hajiya Nafisan, ita ma tana burge ni sosai.
To, mun gode sosai.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Na gode.